Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 19. Duhu. Haske shine maganin duhu, amma yaushe hasken zai zo? Yaushe zai bayyana? Kano, Nigeria. Kwance yake akan wani katafaren gado da aka lulluɓe da wani lallausan zanin gado. Ji yake kamar yana bacci, kamar idonsa biyu. Irin baccin nan da kakan yi idan damuwa ta yi maka yawa. Gaban ka na faɗuwa fat fat. Kafin wani lokaci ya ji kamar yana kasa numfashi. Sai a lokacin ya lura ashe wuta ce ke cin ɗakin. Wani abin ban al'ajabi uku ne ya sa shi cikin damuwa. Na farko, baya ganin hasken wutar illa tsananin zafin da yake ji. Na biyu, wani duhu ne da ya mamaye shi, baya ko iya ganin tafin hannayensa. Na uku, ya kasa tashi daga wannan duhun da ke mamayarsa. Wannan wani irin al'amari ne, kamar babu iska, kamar baya numfashi, kamar baya gani. Sai ga ta bayyana a cikin duhun, siffar ta ce kawai, kuma dan ita ma bata tare da haske. Ta mika hannu kamar za ta taimake shi, amma sai duhun ya mamaye da ita. Shin yaushe haske zai bayyana? Abin da yake tambaya zuciyarsa kenan. Almustapha ya tashi firgigit daga wannan mummunan mafarki da yake, jikinsa zufa sharkaf. Har yanzu ya kasa daina jin zafin nan. Duhun nan ya yi matuƙar bashi tsoro, me ke faruwa wai? Wacce ya gani a duhu tare da shi ko a mafarki, sai ya gane surar ta Ruki ce. To me ya kawo ta irin halin da yake ciki? Wataƙila hakan na da dalili ne yadda ya sa ta a 'yan kwanakin nan. Ya waye gari yana matsananciyar ƙaunarta, ƙaunar da bai taɓa zaton ana yi wa karuwa ba. Yarinyar ta shiga masa rai ta zauna daram, har yakan ji son kamar wani abu ne da aka halicce shi da shi. Ya lura ita ma ta kamu da sansa da kuma tsananin kishinsa. Dalili kenan da ko da wasa bai bari zancen auren sa Nasira da Rebecca ya kai wurinta ba. Za ta haukace ne kawai, a idan ta yake kallon kishinsa da take. To wai haka za su ƙare rayuwa? Wai yaushe zai yanta kanshi daga irin wannan rayuwar ta rashin tabbas? Lokaci yayi da zai san abin da yake ciki, shekaru ja suke, kwanaki tafiya suke. Da ya tuna mutuwa sai tsikar jikinsa ta tashi yarar. Shin ba shar mahaifinsa ya kulla ba yasa yanzu ya faɗa wannan rayuwar? Shi ba matacce ba, shi ba rayayye ba. Kowa ya guje shi hatta matansa. Idan ba da shi Almustapha ba, yana ga da yanzu ya riɓe ya lalace saboda wari da rashin kula. Wani abu da ke ɗaure masa kai shine, a kullum ya je wajensa a cikin sarƙaƙƙen harshen sa yakan ce da shi, "Almustapha, duhu, duhu, duhu shi mamaye ni." Kamar baya gani amma idanuwansa a buɗe suke. Haske ya ƙaurace masa, duniya ta juya masa baya. Shin ko shine duhun? Da sauri tashi ya ɗauro alwala ya fara jero sallolin nafilar da ya manta rabansa da su. Ya san laifuffukansa da yawa. Gashi nan kullum sai tsunduma kansa yake cikin sabuwar matsala. Ko da ya je ofis a ranar, tunani bai bar zuciyarsa ba, al'amarin Rebecca ya ɗaure masa kai. Ya tuna ranar da ya ido biyu da ɗansa, sai da ya ji ƙwalla ta tarar masa kamar an tsaga kara. Shin wannan bai zame masa izina ba? A ce duk zamansa da tsohuwar matarsa Kariya bai taɓa samun ɗa ba sai akan karuwa. Wai shin ana yi wa Allah wayo? Sai ya ji yana son ya ƙaunaci yaron, amma idan ya tuna wai shi ya haifi shege, sai gaba ɗaya ransa ya dagule. Ƙiri-ƙiri ta hana a taho da shi, aka bar shi a can hannun mai kula da shi a can Kaduna, wai ita takama kai ya cutar da shi. Shi ma dai ya ga fa'idar barinsa, don hakan ba ƙaramin taimakawa zai ba wajen adana sirrinsa. Me zai faru idan muminsa ta ji, ita mai mutane mai kawaye da zarra? Ai ya gama jawo mata abin kunya cikin mutanenta. Hakan sai ya zame mata abin gori, balle kuma jama'ar duniya. Baya son zancen nan ya bullo, dalili kenan da ya lallaba Rebecca kafin tarzoma siyasa ta kwanta ya ɗauki mataki a kanta. A halin da ake ciki tana zaune ne a gidansa ta yi kane kane. Ta kuma uzura masa da cewa ko yaya ne sai ya kira aminansa makusanta ko da guda biyar ne, an yi wata dina ta nuna aurensu. Wai ta san halin musulmai sarai, idan ba shaidu aka ajiye ba yanzu wani abu zai iya faruwa a ce ita ba matarsa ba ce. Zancen da ya kawo cece kuce tsakaninsu. Daga ƙarshe ya amince ba wai dan komai ba, sai dan a lallaba a wuce wurin. Ya matuƙar gajiya da matar, amma da sannan za ta gane ko shi wane ne. Wannan yarinyar Ruki dole ne su zauna su san abin da suke ciki. Wataƙila ya kamata su su daina zaman haram. Wataƙila ya ce ta yi istibra'i ta koma gaban iyayenta. Wataƙila ma ya bata jari. Yana ga kamar hakan zai tsayar da ita ci gaba da irin wannan rayuwa. Wataƙila ya aure ta, wa ya sani? Wataƙila shi ma ya tuba. Da alama irin duhun da ke neman mamaye mahaifinsa ne ya doso shi. Ba zai yi ƙarshe irin na mahaifinsa ba, ya tabbatar da kansa. Kafin wani mugun abu faru da rayuwarsa zai tuba, bari ta zo masa siyasa ta kwanta. Iya yanayin tunaninsa kenan, hangensa da hasashensa bai wuce na yana da cikakken lokaci ba. Haka mutanen duniya suke kamar Almustapha, sukan ƙididdige rayuwarsu kamar su suka tsara ta. Sukan hangi tuba a wani abu da ka zo musu da sauƙi, da ka zo musu a lokacin da suka so. Mai karatu, shin ko ka san illar lokaci? Shin ko ka san adadin kwanakin da suka rage maka a duniya? Shin ko ka tuba? Yara ne guda biyu, dukansu ba za su wuce shekaru 13 ba. Suna zaune ne akan benci a wani filin ƙwallo da ake horar da yara. Dan farin mai suna Fadi ci gaba da ɗaura takalminsa na bal, idanuwansa tab da kwalla da ke ɗaura takalmin ma. Daga gani na cikin tashin hankali. Abokin nasa Abba ya dafa shi ya ce, "Wai me yasa kullum zaka tafi sai kai kuka?" Maimakon yaron ya bashi amsa sai ma ya fashe da kuka. Abin da ya tayar da hankalin Abban, shi ma kwalla ta tara masa na lallaba abokinsa. Daga ƙarshe Fahad ɗin ya samu ya ce, "Mamanmu ce ta tafi ta bamu. Kullum idan muka koma gida ba ta nan, an daɗe sosai kullum ba ta nan. Ta ce wai babanmu ne ya kore ta." Wani tausayi ne mamaye zuciya Abba, da ya tuna yadda yake kuka shi ma lokacin da mamansa za ta tafi sa'ilin da suke gidan Hajiya Uwani. Kwata-kwata baya son mamansa ta tafi. Ya fi son lokacin da take zama da su shi da ƙanwarsa Asiya. Sai a ranar da ta zo ta tafi da su, suka je wani gida mai kyau, sai ya koma ba sa kwana da yunwa, suna zuwa sabuwar makarantarsu kuma suna da kayan wasa kala-kala. Sai yake ta murna, shikenan za su zauna da mamansa yadda suka saba. To amma sai dai me?
Sai ya kwana da kwanaki bai ga mamansa ba. Asali ma wata rana tana cikin gidan da suke amma ba sa ganin ta. Sai dai yana ta ganin wasu suna zuwa masu manyan motoci, kuma mamansa tana ta musu dariya. Ranar da ya gani da mamansa sun fita, ya zata cewa babansu ne, to amma mamansa ta ce babansu ya mutu, kuma idan an mutu ba za a dawo ba. To shi waye? Yana son mamansa sosai, to amma akwai wani abu da yake ji game da mamansa da ba zai iya gaya wa kowa ba. Yakan ji a gidan kakarsa Hajiya Uwan tana cewa wai mamansa ba ta da kirki, wai kuɗinta na haram ne. Sa'an ta sabara sun ce wai mamansa ‘yar iska ce. ‘Yan unguwar suna kiran mamansa wani suna ko me ya manta. Sai ya fara jin kamar baya son mamansa. To me yasa yake jin haka? Me yasa? Da ya tuna yadda yake ji idan mamansa bata dawo gida ba, sai ya ji tausayin abokinsa Fahad ya lulluɓe shi, sai ya ce da shi, kai haƙuri ka dinga yin addu'a, wata rana za ta dawo. Ni ma babana da mamanmu ta ce ya mutu ina masa addu'a. Fahad ya share hawayensa ya ce, ka san me? Mamana ta ce wai wata ce ta raba mu da babanmu. Ita ce ta sa babanmu ya kore ta, wai sunanta karuwa. Sai da gaban Abba ya faɗi, shin ba wannan suna ne ya ji ana gaya wa mamansa ba? Amma ta ce wai ƙarya ne ba sunanta ba ne? Amma daga ji ya san ba abu ne mai kyau ba. Sai ya shiru yana tunani har Fahad ya ce masa, to kai me yasa baka son komawa gida sai ka wuto nan bayan kai ba koyan ƙwallon kake ba? Abba ya shiru sannan ya ce, kawai gidan baya min daɗi ne saboda kullum mamata bata nan. Sai Fahad ɗin ya ce masa, kai ka ma ji daɗi, ai ko bata nan tana dawowa. In ta dawo za ka ganta. Abba ya kalle shi a mamakince ya ce, wa ya gaya maka? Wata ran a wajen aikinsa take kwana ai. Iya ce ke kula da mu Rabe ya kai mu makaranta. Fahad ɗin shiru yana tunani sannan ya ce, au, har kwana mamanku take a aiki? Ko likita ce? Maman su abokina Ridwan ma likita ce tana kwana a asibiti. Shiru Abba bai san me zai ce ba, sai dai ya san mamansa ba likita bace dan ba ta allura. Amma sai kawai ba Fahad amsa da ban sani ba wallahi. Sai suka miƙe gaba ɗaya za su zauna a teburin da ke gaban wajen. A nan ne idan aka zo ɗaukar ka za ka gani. Suna tafiya a hankali Fahad ya ce, babanmu ne zai zo ɗauka na yanzu, ko za ka zo mu je ya ajiye ka gida? Amma fa tare suke zuwa da wannan mai suna karuwan da ta kori mamanmu. Babanmu yanzu baya son mu kamar da. Da na ce matar babanmu ce sai mamanmu ta ce bata auri babanmu ba. Ka san me mamanmu ta ce? Wai wata ran sai ta kashe wannan mai suna karuwa. Wani irin abu Abba ya ji mara daɗi. Shi ma sai ya ji ya tsani matar, yana kuma tausaya mamansa Fahad. Sai kawai ya ce, ba komai, Allah zai saka wa mamanku. Suka zauna a bakin gate ɗin gurin. A lokacin motar baban Fahad ta iso wurin ya ce, ga babana nan ma ya iso, ka zo mu sauke ka. Suka doshi motar, zaune yake a motar da wata mace tsaliliya a gaba. Sun iso motar kenan, juyewar da Hinda za ta yi ta ido biyu da Abba ɗanta. A firgice ya ce, mama. Wa billahi lazi Ruki, tunda uwata ta yi kuskuren santolin duniya ban taɓa ganin ki farjiya kamar ki ba, cewa yar Madu. Yo mace har mace da ke son kowa bakin ciki da haushin wanda bai samu ba, abin hasada wanda kika saba cewa amma namiji dan babu sai miki haka. Kwaran kwatsa sukari ko ni mace yar uwarki lalacewa nake a kallon ki, balantana namiji dan hausar kin zalama. Namiji kenan, ga ba hannunka kana hangen na wani. Manta alherin jiya ba, ai sai maza mutanen mu. Ruki ce zaune akan kujera mai cin mutum uku, ta ki shingida da wata rigar bacci a jikinta. Zuwan yar Madu bai sa ta tashi ba ko ta canza yadda take. Hira ma suke yi ta aminan juna, ba ta da wata masaniya cewa yar Madu ne ya kai wa labaranta. Ta dai san kawai kowa yanzu ya san Almustapha nata ne, kuma ya ta same shi wannan ba damuwar ta ba ne. Kawai dai harkar gabanta take yi, tunda dai Sulba da Hindi dai ko lamarin ta ba sa shiga. Bai dame ta ba, ita dai idan aka barta da Almustapha ta to komai daidai kenan. Jiranta take fes ba ta da wata damuwa, sai take jin kamar duniya ta mata kaɗan ta sha shagalanta. Dama haka duniya ke da daɗi, mutum yayi abin da yake so a san da yake so ya taka uban kowa. Ga ta ga masoyinta me zai dame ta? A halin da suke ciki ne yar Madu ya kawo mata ziyara har gida, suna hira su ta ji zancen sa ya karkata wani waje. Ta zunguɗa kafaɗa ta kaɗan cikin nuna halin ko in kula ta ce, au, yau kun ware ranar kai ka zagi maza? To ko baka zo a daidai ba, dan ni nan na ɗauke su ƴaƴan goyo da zani. Ya kalle ta galala sai ya kwashe da dariya ya ce, a hayye na naye yau na ga abin da ya ishe ni. Ana ga annabi kina rantsa ido. Yaƙi ya taso ina ruwanmu da ƙura. Shi wanda kika goya da turmin zanin kwaran kwatsa dubu ya hankaɗa kiriji a kafa dubu. A hayye na naye ana tsiya tsiya a bariki. To kin ji. Sai ta ɗan tashi ta zauna. Ta san zancen duniya na bakin yar Madu kuma baya kawo zancen ƙarya. To amma ya sa ta a tunani. Wai me ke faruwa ne sai wani lauyan zance kake? Ka fito saka faɗi kawai abin da ke ranka. Wani abu ne faru da Almustapha? Ya ce yaƙi dai bai ƙare ba a Legas, rikici ake zukar, mutane sai mutuwa suke. Wani tsaki ta ce, yo ai ta kashewa mana in dai ba uwa ta aka kashe ba ina ruwana. Yayi sauri ya ce, ta kwaran kwatsa dubu wannan karan uwar taki ma bata tsira ba. Ta kalle shi a fusace ta ce, ka san me kake cewa kuwa? Ya ce, yo ba fa sallah nake ballantana ki ce na yi rafkanuwa. Jarida ce da ni mai tsada, iya kuɗinki iya adadin information ɗin da zai marabci kunnuwanki. Hannu ta sa a wata jakarta nan kusa da ita ta zaro kuɗi, ya ci rafi amshi, sannan ya gyara zama ya ce, masoyinki Almustapha autan maza, wanda kika goya da turmin zani. Kwanansa 5 cif da angwancewa, an ce wa ya auri wata arniya saman dutse. Wani abu ne Ruki ta ji ya tafi da ita kamar guguwa, ta ji gabanta ya faɗi ras. Cikin wani irin tsananin gigita take kallon yar Madu ta ce, ƙarya ne, ƙarya ne, Almustapha ba zai taɓa min haka ba. Ka san irin san da ke tsakanin mu kuwa? To ko aure zai yi ni kaɗai zai iya aura. Ya kalle ta galala ya ce, au, Allah, Allah hurul aini, cikamakon matan duk duniya. To ko da ya kuta aka sassaƙa ki ya san fiya aure wata baki ba. Yo dama barki ai ta gaji haka. Ka warce a warce maka. To in banda abinki sukari, ba ayin yan warce warce ke kya same shi? Baƙaƙen maganganun yar Madu ba su dame ta ba, labarin da aka gaya mata ya fi komai tada mata hankali. Ji dai kamar za ta haukace. Ba ta taɓa tunanin tana da kishi ba sai yau. Almustapha ya auri wata ba ita ba?
To ina za ta saka kanta? Ai sai mutanen gari da makiyanta irin su Laba ma su yi mata dariya. Ji take kamar ta mutu dan bakin ciki. Kawai sai ta ji kuka ya zo mata, abin da ta daɗe ba ta yi ba. Ta kalli 'yar mata a gigice ta ce, Almustapha nawa ne, nawa ne ni kaɗai. Duk wacce ta ce za ta shiga hurumin nan za ta sha mamaki. Wallahi 'yar mata ba zan iya bar kowa shi ba. Da sanin za su sha mamaki na. Ta yi sauri ta wayarta da alama kiransa za ta yi. 'Yar mata ya sa hannu ya warce ya ce, ke wa wuya, idan za a kai wa makiya farmaki ba a sanan musu. Daren miki ake a tarwatsa komai. Ta kalle cikin rudu ta ce, to ni yanzu ya zan yi, ka san yadda raina yake suya kuwa? Ya ce, shirinki, ai ni haka nake. Idan mutum ya mun 10 to bai za ta Rasulullahi sai na masa 20. Na ji a wata majiya an jima kaɗan za su yi wani ɗan taron cin abinci. To kawai bayyana zaki kamar mahadi mai ƙarshen zamani ki tarwatsa komai. Ita kuwa annabi mai ki mata billan Allah tsina uwan mai ƙarya. Kayan sarki ai ba na 'yan gari ba ne. To kin ji. Ta ce ai ko ka kawo shawara. Shi ma munafikin da bai gaya min ba ya sha mamaki na. Kowa ya ci tuwo da ni ai miya ya sha. Na rantsi da Allah zan iya yin komai akan gayan nan. Shirinki sukari ai baki farin banza ba. Ya sa hannu yana zaro wasu kwalaben syrup da taba wiwi yana cewa, ki sha ki sha ki yi man kasa nan ki tunkari abokan gabanki. Yanda in kika je sai ki zagi uwar kowa. Yo uwar ki ce? Yo ko uwar mutum kika zaga yaushe hakan zai dame ki? Yaushe ma kika san kin yi? Yo me aka yi da mazan in ji kariya? Almustapha na zaune a kujerar wani wajen cin abinci mai suna Peacock. Kusa da shi Rebecca ce sai wasu abokanansu guda huɗu. Iya waɗanda ya ga zai iya kira kenan. Komai na rayuwarsa yanzu taka tsantsan yake yi da shi. Ransa a jagule yake, komai na duniya baya masa daɗi. Yinsa yake akan dole. Rebecca ne ma take ta zume masa kashi a wuya kuma ya rasa yanda zai yi. Zuciyarsa ta gaya masa ya jure ya haƙuri. Nan da ɗan wani lokaci daga baya ya ɗauki mataki. Abincin da aka kawo a gurin ma bai iya ci ba. Rabansa da ya ci cikakken abinci ma ya manta. Tun kwana 2 da suka wuce ke ganin miss call ɗin Ruki amma ya gagara ɗauka. Ya rasa me zai ce. Ya san har yanzu bata ji ba, baya so ta ji har ayi a gama. Burinsa kenan. Ko da Ruki ta bayyana a gabansa kamar mahaukacin kare, kanta kamar ba ɗaya ba saboda kayan mayen da ta sha. Gaban Almustapha ya ba da dam. Duk inda hankalinsa yake ya tashi. Ta kalle shi ta ce, ba dan kai na zo bakin munafiki saboda na san ba yin kanka ba ne. Amma daga lokacin da na ɗauki mataki akan ta zaka dawo hayyacinka. Ta juya garbe ka da ke mata kallon mamaki ta ce, ke ki dawo ma arniya kan titi, ki kama kanki, Almustapha nawa ne ni ɗaya. Kin taɓa ganin an yi sarki biyu a masarauta ɗaya? Da kika rabe shi baki tambayi wace ce sukari ba? Da kalin majina ce ni a hauna azami na hau mutum na zauna daram. Fita ki daga rayuwar Almustapha kamar fita ki ne daga cikin uwarki. Shin zaki taɓa komawa? Sai bai yan guri suka zama yan kallo. Abin da ke ƙara tayar da hankalin Almustapha kenan. Abin sirri ya koma abin tsiya. Oho ho, ina wuta Rebecca ta jefa Ruki. Kallon da take kawai cikin tsananin mamaki. Karamar yarinya irin haka ita za ta tare ta ta gaya mata maganganun banza kamar haka? Rebecca ke kallon Ruki da mamaki ta ce, And who the hell are you? Kin san kina wasa da wuta kuwa? Kin san wace ce ni? Ke ɗin banza arniya kan dutse, ɗan gabar bakin teku. Uban kuturu ya kankani Alkur'ani. Almustapha da wannan abokan nasa ne suka nufin shiga tsakani. Sai yar mata da ke neman janye Ruki wai za ta daki Rebecca. Rebecca ba ta wata wata ba ta cakuma Ruki. Ta yi katantanwa da ita ta wurga ta kan wasu tebura masu tangaraye suka faɗi tartsatsa. Abin da ya daki zuci Almustapha ba da wasa ba. Kafin ya ankara Ruki ta ɗauki wata fasasshiyar kwalba a nan ta doshi Rebecca da ita tana cewa, ni kika wurgar? To daga yau uwarki ma idan ta ga kana ba za ta taɓa ballantana ki. Yau sai na kashe ki, zan kashe ki, sai na ga uban da ya tsaya miki. Ta nufo ta da fasasshiyar kwalba za ta caka mata. Wani irin wawan juyi Almustapha ya cakuma Ruki auye ya shaƙe ta. Ya ƙura mata ƙwaya idansa cikin tashin hankali yake cewa, kina da hankali kuwa? Kina da hankali? Kin san me yake yi kuwa? Wannan abu ne yasa jikinta ya sanyi lakwas. Ya ci gaba da kallon ta idan ta yana ganin wasu irin abubuwa da ya kasa tantancewa. Sai ya ji wani tausayin ta ya mamaye shi. Wani irin tausayi da bai taɓa jin shi akan kowa ba. Ko hakan na da nasaba da mafarkin da ya yi. A idan ta ga wani abu da take ƙoƙarin lullubewa. Akwai wani abu, dole akwai. La haula wala quwwata ni jikar ai, cewa yar Madu. Yau an bana an lalace. Karaman magana ta zama babba. Ke Ruki, zo mu bugurin nan tun kafin ki jawo mana alaƙaƙai. Abokan Hudu su ne suka janye Rebecca. Almustapha da yar Madu suka fita da Ruki. Abin da ya kona Rebecca rai kenan. Kirikiri ya nuna Ruki yake so, lalle da saki za su sha mamakin ta. Manaja ɗin restaurant ɗin ne ce su tattara su fitan masa ko kuma yanzu ya kira 'yan sanda. Ko da suka je mota Almustapha banka Ruki bala'i yake na irin halin da ta nuna a ciki. Sai daga baya kuma ya lallashe ta ta je gida ta saurare shi. Kuka kawai take, ji take kamar zuciyarta za ta tarwatse. Komai na rayuwar ta ya dinga dawo mata kamar a majigi. Yadda ta rasa kowa, yanzu ma haka za ta rasa Almustapha. Ta ɗauka haɗuwarta da Almustapha zai sa ta tuba, zai sa ta fita daga rayuwar karuwanci, amma sai ga shakan da neman ya subuce mata. Ta manta dan Allah ake tuba. A hankali ya ci gaba da kallonta tana kuka, sai dafa kanta ya ce, I'm sorry, I'm sorry. Ya kamata ni da ke mu gane wannan rayuwar ba rayuwa bace. Ya kamata ki koma gida haka nan. Ya kamata mu san abin yi tun kafin lokaci ya kure mana. Lokaci na da illa babba, yakan tarwatsa mafarki ne. Duk wanda ke rayuwar mu ya kamata ya yi. Kina ga kamar yaushe haske zai bayyana. Sai ta ƙara fashewa da kuka. Ta koma gida? Ina ne gida? Ta san mai yaudarar ta yake kamar irin yadda take yaudarar kanta. Me za a yi da ita da tun ƙazantar zina, ragowar maza barkatai. A hankali ta ce da shi, ina ne gida? Zuciyata ita kaɗai ce gidan da zan iya kira nawa. Da haka suka rabe yana kallon ta a mamakince. Sai daga baya ya gane da ma ba su rabu ba, da ma ya hana ta tafiya. Da wataƙila sun samu daddaɗin labarin idarwa. Wataƙila da rayuwa ta yi kyau. To amma an taɓa gujewa rubutacciyar ƙaddara?
Ko da ta je gida bata ƙara komai ba banda banke-banken kayan mayenta. So take ta manta da komai, ta manta da kowa. Sai ta amince babu abin da zai mantar da ita fiye da shaye-shaye. Kowa baya santa, ita abin gudu ce, ba za ta samu farin ciki ba. Washe gari ne ta ga an aiko mata da wani text kamar haka. "I am sorry, Al-Mustapha." Sai ta duba da kyau, sai ta ga kamar sabuwar lamba. Wato canza layin sai kenan. Dama wancan layukan ko ta yi kira ba ta shiga. Haka yake ta canje canjin layuka kamar mara gaskiya. Ko da yake ai mara gaskiya ne ta ayyana a ranta. Sai ta jiranta ya mata sanyi, ashe dai bai manta da ita ba. Dama ta san Almustapha masoyinta ne, wannan arniya ce take son ta raba su. Ta gama kamar asiri ta yi masa, da sannan za ta dawo da abin ta hannunta. Sai ta kira sabuwar lambar tasa, ta gama ringing amma ba a ɗauka ba. Tana ajiye wayan ne wani saƙon ya shigo. Mu dinga communicating ta saƙon text kawai saboda kar Rebecca ta zargi wani abu. Wani uban tsaki ta duka ta wurgar da waya cikin tsananin takaici ta ce, "Sakare matsoracin namiji kawai. Akan mace duk ya biya susuci, an bashi ya sha a ruwa." Ta ci gaba da harkokin shaye-shayenta. Sai ya zama da haddari tana amsa sakonnin Almustapha da ke nuna yana kewarta. Sai ta daina amsa shi saboda haushinsa da ya cika mata rai. Kira ba zai iya amsawa ba saboda tsoron matarsa, amma a ɓoye ya cika ta da saƙonni. Kai, namiji sai a bar shi. Wasu ta bashi amsa, wasu ta share shi kawai. Washe gari da safe ne mai gadin ta ya shigo mata da wasu sakonnin jajayen furanni, ya ce an ce a bata. Ta karɓa, roses ne, tana mutuwar san su. A jiki akwai wata takarda an rubuta, "With love from Al-Mustapha." Nan da nan ta jiranta yayi fes, ashe dai da gaske yake, ita har ga Allah ta ɗauka yaudara ce kawai irin ta maza. Wata zuciya ta raya mata ko dai ta je ofis ɗinsa, da ta tuna abin da ya faru jiya sai ta fasa. Ta tura masa da saƙon godiya, shi kuma ya bata amsa da kada ta damu. Ya dora da cewa za ta ji shi nan ba da daɗewa ba. Kuma dai yaya ne ta ji daɗi, sai ta fara ɗauki ranar da za su dawo kamar da. Ko da yake ya fice su bar irin wannan rayuwar. Ita ma kwanakin nan ji take komai ya fice a ranta. Tana ga kamar lokaci yayi da za ta gaya wa Almustapha wace ce ita. In ya so daga nan sai ya kwato mata dukiyarta daga wajen Ilyas Tallaberi. Daga nan sai su yi auren su. Shikenan ta huta da wannan rayuwar mara tabbas. Tunaninta kenan. Da misalin ƙarfe 7 na dare ta yanke hukuncin zuwa wani club. Wataƙila ma ta biya wa ƙawarta Reza ta je tare. Tana ga kamar hakan zai dan sanyaya mata zuciya. Text ne ya shigo wayarta. Mu haɗa gidana da ƙarfe 8, akwai muhimmiyar magana da za mu. Kawai sai ta daka wani uban tsalle. Duk yadda take tunanin abin ma ashe bai kai nan ba. Ta san ma nuna Rebecca zai ita ba tsaranta bace. Ahab. Sai ta rushe zuwan ta club da biya wa ƙawarta Reza. Ta shiga ta gyara kwalliyar ta da kallo ɗaya zai mata ya gigice. Ta ɗauki jakarta da bata rabuwa da kayan shaye-shaye. Ta yi gaba zuciyar ta fes. Ta shigo motar ta tana bin wata waƙar Turanci ta Michael Jackson mai suna Thriller, wacce aka sa a gidan rediyo ɗin da take saurari. Ko da ta isa gidan 8 ta gota da 'yan mintuna. Kallo ɗaya mai gadin ya mata ya gane ta dan ba baƙuwarsa bace. Gida ne da ya zama gidan zuwanta, kwanan ni ma bai cika ganin ta ba. Ta wuce ciki ta faka mota ta kai tsaye kamar gidan ubanta. Ta shiga ciki, jin da take a sama, jin da take daidai da kowa. Falansa na sama ta wuce, ta ci gaba da trial lines amma ba a ɗauka. Ta yi masa text da cewa ta iso, ta samu guri ta zauna. Ko ina hakimar take? Oho, wannan ruwanta, dan ba gurinta ta zo ba. Ta fi minti 30 a zaune ba Almustapha, tana ta kiran layinsa ba amsa. Ba ko tsoro ta faɗa ɗakunansa da ba bakin zuwanta ba ne tana duba shi, amma baya nan. Sai ta faɗa kicin, a nan ta tarar da Kuku. Ya san ta sarai suka gaisa. Ta ce, "Ina oganka ne wai?" Ya ce, "Oga ai bai daɗe da fita ba." Sai abin ya bata mamaki. To ko ya gaji da jiranta ne ya fita? To amma me yasa baya ɗaukan wayarta? Ta ce, "To madam fa?" Ya ce, "Madam dey inside for her part." Kawai tsaki ta buga ta fice. Gidan nasa dama wani tafkekin gida ne mai sassa daban-daban. Shi yasa ma ta shigo gaba gadi, ta san sai ta shigo ta fita ma ba su haɗu da Rebecca ba. Da ta jira ta ga bai dawo ba, kawai cikin fushi ta fice. Tana ganin wannan ma ai wulakanci ne, amma zai san da ita yake. Ko dai ya fasa santa ne, ita ta ma yi zaton zancen auren zai mata. Daga nan ya ce mata ya rabu da Rebecca. Kawai sai ta ji wata kwalla ta taran mata ido, ta tsana renin hankali. Sai ta wuce motar ta a fusace ta shiga ta fice daga gidan. Mai gadi na mata Allah ya kiyaye, ko kallon sa bata yi ba ta fice a guje. Idan ta har rufewa yake saboda bacin rai. Sai ta samu kanta tana kuka. Bashiri ta ciro wata taba wiwi ta fara zuƙa ko ta ji sauƙin yadda take ji. Ta yi tafiya kamar ta minti 15, aka tsayar da ita a wani checkpoint da bata yi tsammani ba. Abin da ya sa ta yi sauri ta kashe wiwin kenan, sai dai kuma har yanzu ƙaurinta ya mamaye motar. Ta tsaya tana ƙoƙarin kama kanta. Ba ƙaramin aikin su ba ne yanzu ta ƙare asal. Baki dogon ɗan sandan ya leƙo ta tagarta, ƙaurin wiwin yadda ke shi ya ce, "Wai wai wai, mudan ƙaurin me nake ji haka? Parkwell, Parkwell." Ta gangara bakin titi ta faka mota tana jan uban tsaki. Ya kalle ta tsaf, ya gane ta sha wani abu ya ce, "Madam, ina driver's license na takardun motar ki?" A lokacin ɗaya abokin aikin nasa ya karaso. Ƙaurin da ya ji shi ma a motar ne yasa ya ce, "Ke za mu je station da ke, wato ku ne ɓata gari ko? Kuna shaye-shayen ku kuna tuƙi, sai kun je kun doke wani a ce tsautsayi ne." Sai a lokacin ta ɗan diriri ce dan ba ta da ko ɗaya. Ya ce ta fito daga motar. Sai a lokacin suka ga shiga jikinta babu marabarta da tsirara. Takaicin ta ya ƙara kama su. Ɗayan ya ce mata, "You be ashawo ko? Lalle yau kin gamu daga manki, a sel zaki kwana." Bata kawo komai ba dan ta san kuɗi su ne ƙara magana. Ta yi sauri ta zaro ‘yan dubu dubu daga jakarta da nufin ta ba su toshe hanci. Jakar ta faɗi, rago kwalaben syrup syrup da ke cikin jakar da sauran wiwi suka tarwatse a ƙasa. Na farkon ne ya ce, "Ka gani ko? Ka ga irin ta ko? Shi yasa aka samu wannan patrol ɗin kwanan nan saboda ‘yan iskan gari. Ashe ma ‘yar maye ce, ba driver's license ba takardun mota, sai kwalaben shaye-shaye a motarki. Wallahi kowa ya ubanki yau sai kin je bayan kanta." Dama kule yake, kawai sai samu wacce zai saukewa, ya dinga zuba bala'i. Suka ce sai sun caji motar, suka fara haska cikin motar, ita kuma ta yi free free da ita ta ji zancen sel.
Sai yanzu take bakin cikin fitowar ta a wannan dare. Madam, buɗe boot, buɗe boot. Ya buga motar bam. Yanzu haka madila ce ke, ƴaƴan masu kuɗin nan menene ba za a gani a wajen ku ba? Duk za mu iya da ku. Yayo ɗin nan kya ga yawa aya zakin ta. Ta saka hannunta na karkarwa ta buɗe ta wajen mazaunin direba. Na farkon ya haska da cocila, akwai tayar mota a ciki, sai kuma wani himilin abu an nannaɗe kamar kayan wanki. Na biyun ne ya ce, "Menene wannan a fusace?" Jikinsa na raya masa makamai ne, daman ƙasar na cikin tarzoma. Ire-iren suke safaran makamai suna basaja. A haka a haka ake janyo bala'i a ƙasa. Bai jira amsar ta bai zungura abin da bakin bindiga. Ya rikito yana mai yayi mayanin. Abu ɗaya ne talefar da yasa suka ja baya a tsorace cikin ƙaraji. Bayyana wata shimfiɗaɗɗiyar gawa. What the hell? Ihun da ya sa ya leƙo buɗin mota a firgice, ita ma ta leƙa. Sai ta ido biyu da abin da yake sa numfashinta neman ɗaukewa. Shirgegiyar gawar Rebecca ce a buɗin motar, jini na malala a wuyanta kamar an yanka rago. Sai ta daskare a tsaye, tunaninta ya tsaya cak. Ta nemi yawan bakinta ta rasa, ta nemi numfashinta ta rasa. Ta gane abu ɗaya, duhun rayuwarta ne dannu. An mata gadar zare ta faɗa, yanzu ta gane shiri ne ba da Almustapha take magana ba, maƙiyanta ne. Su ne suka yi mata gadar zare ta rufta da ita. Bata tantance halin da take ciki ba, sai da ta ji ɗan sandan ya auna mata hancin bindiga yana cewa, "You are under arrest, you are under arrest for murder." A ƙwaya idanta sai ta ga kamar Muhammad yana kuka. Ƙarar da wayar take yi ne ya katse ta daga rawar da take takawa ta waƙar Barmani Coge. Nishaɗi take ji, shi yasa ta warware waƙar mutuniyar ta a spikun ɗakin ta tana cashewa. Ta rage ƙaran waƙar, ta ɗauki wayar cikin murmushi tana sauraron abin da na ɗayan ɓangaren zai ce. Ya ce an gama. Ta murmusa ta ce, haka ake so. Ka ɓace ɓat kamar walƙiya, zan neme ka. Ya ce aiki ya yi kyau, komai ya tafi kamar yadda ake so. Cikin izza ta ce, da sauran kyawun aiki. Da sannan jaridar gobe za ta samu musu da labarin da zai tarwatsa tunaninsu, kwatankwacin yadda suka tarwatsa nawa. Masoyiyar tasa na cinnawa karnuka. Gobe Almustapha zai gane dukiya da suna aro ne duniya ta bashi. Shin koya zai je idan ta buƙaci ya maido mata da kayanta? Da sannu za su gane, ni Liba kududdufin barkono ce iyakacin mace gwiwa. Icen kabari ce ni ban fito ba ban koma ba. Farar ƙaya nake mai hankali ba zai taka ba. Jar tsakuwa nake ko an daka ba a casa ba. Haka tafiyar take ɗauke da illar lokaci. Wasu bururruka mafarki ne, wasu bururruka ba su kaiwa gaci. Ruwa tafiya yake da su. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ina mai baku hakurin tsawon dare da aka kai ba tare da labari ya zo ba. Hakan ya faru sakamakon wannan shafi da ya zo da tsayi fiye da na baya, wanda kuma na zauna zaman aikin a daidai lokacin da na saba kamar kowane shafi, sai kuma ya kasance wannan shafin an shammace ni. Shafin ya zo da tsayi ba kamar yadda na tsammata ba. Sai dai kuma afuwa ga waɗanda na bari suna jira. Labari ya zo gangara, da sanda a cikin 'yan kwanakin nan za mu zo ƙarshen wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi share a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.